Barkanku da zuwa channel ɗin nan mai suna Suggesti TV. Idan ba ku mana subscribing ba, ku yi subscribing, ku yi liking, sannan kuma ku danna mana notification bell domin samun sababbin darussukan mu idan mun sake. Darasinmu na yau za mu koyi sunayen wasu daga cikin fruits, wato 'ya'yan itatuwa, ababen marmari. Wasu daga ciki mun sani, wasu kuma yanzu ne za mu san su. Fruit na farko da ya kamata mu sani shine guava. Guava, guava. Malam Bahaushe ya kira ta da gwaiba, Bature ya kira ta da guava. Ita gwaiba ga ta nan kamar yadda za ku ganta, 'ya'yan itace ce, akwai fara, akwai ja, akwai koriya. Normally ita in ka buɗe cikinta, ita faran za ka ganta yellow ce bayanta, in ka buɗe cikinta za ka ga fari. Ita kuma koriyan kore ne bayanta, in ka buɗe cikin shi za ka ga ja. To ya danganci irin gwaibar da ka sani ko kuma kake mu'amala da ita. Sai fruit na biyu da ya kamata mu sani shine mango. Mango. Mango Malam Bahaushe ya kira shi da suna mangoro. Mangoro ko mangwaro. So shi ma dai ga shi nan kamar yadda za mu gani, muna da nau'ukan mangwaro kala-kala. Akwai nau'ukan mangwaro kala-kala, wasu ƙanana ne, wasu manya ne, wasu namansu ya fi na wannan daɗi, wasu ƙamshinsu daban, haka dai. Mangwaro dai kala-kala ne, nau'i-nau'i ne daban-daban, sai nau'in da ka fi so ko kuma nau'in da ka sani. Sai abu na uku da ya kamata mu sani shine cashew. Cashew, cashew. Shi kuma cashew Malam Bahaushe ya kira shi da suna kashut. Wajen furtawan kusan babu bambanci, bambancin kaɗan ne. Bature ya ce cashew, Bahaushe ya ce kashut. So wannan shine sunan shi da na sani na Hausa. Ban san ko Hausawa suna da wani suna ba, amma mafi yawa dai sunan da na san ana kiran shi da shi shine cashew. So cashew kamar yadda shi ma gashi nan za ku gan shi ‘'yan itace ne, yana da zaƙi. Sai abu na gaba da ya kamata mu sani shine carrot. Carrot, carrot, carrot Malam Bahaushe ya kira shi da suna karas. Shi ma karas gashi nan za ku gan shi, haka launin shi yake jaja-jaja haka, yana da tsayi, yana da zaƙi. Akwai manya, akwai ƙanana, shi ma dai ya danganci irin karas ɗin da kake amfani da shi. Sai abu na gaba da ya kamata mu sani shine orange. Orange, orange. Shi ma orange ga shi nan lemon zaƙi. Bahaushe ya kira shi da suna lemon zaƙi. Shi ma dai kala-kala ne, akwai manya, akwai ƙanana, akwai ‘yan ƙanana-ƙanana. Haka dai shi ma nau'in lemon kala-kala ne, kuma dukansu lemon zaƙi ne. Sai abu na gaba da ya kamata mu sani shine banana. Banana, banana. Banana Bahaushe ya kira ta da suna ayaba. Ita ma ga ta nan kamar yadda za ku ganta ayaba. Akwai yellow, akwai koriya. Ita ma ga ta nan. So ayaba ita ce banana. Sai abu na gaba da ya kamata mu sani ita ce plantain. Plantain. Plantain ita ma dai ga ta nan kamar yadda za ku ganta kamar ayaba take. Bambancin ayaba da plantain shine ita ayaba tana zaƙi. Ita kuma plantain sai ta riƙa ne sosai take zaƙi. Kuma za ku ganta manya-manya ba kamar ayaba ba. Ayaba ƙanana ce. To ƙanana ba ina nufin ƙanana cancan ba, matsakaita haka. Ita kuma plantain tana girma ta yi tsayi sosai. To kamar dai yadda dai ga ta nan za ku ganta, kuma ita plantain ana dafawa, ana soyawa, ana gasawa, ya danganta. Ko ka dafa, ka yi kamar yadda ake fate-faten doya, ka dafa ta da kayan miya ka yi fate-fatenta, ko kuma ka soya ta da mai kamar yadda ake soya dankali ko doya, ko kuma ka gasa ta kamar yadda ake gasa doya, ko kuma in ce kamar yadda ake gasa nama. Ita ma dai ya danganci yanda ka zaɓi ka yi amfani da ita. Wannan plantain kenan. Sai abu na gaba da ya kamata mu sani ita ce pineapple. Pineapple, pineapple. Ita pineapple ita ce abarba. Abarba ita ce pineapple. Ita ma ga ta nan dai tana da ɗanɗano mai daɗi, tana da ƙamshi mai daɗi. So wannan ita ce pineapple, ita ma dai fruit ce mai daɗin gaske. Sai abu na gaba da ya kamata mu sani shine watermelon. Watermelon. Watermelon ita ma dai ba ɓoyayyiyar abu ba ce, sananniya ce sosai da sosai, kankana.
Kankana tana da ɗanɗano mai daɗi, sannan kuma tana da ƙamshi. So ga ta nan, ita ma ja ce cikinta, sannan bayanta kore ne. Wata ta yi kore shar, wasu kuma koren nata sama-sama ne haka, kamar yadda ga ta nan dai za ku gani. Sai abu na gaba da ya kamata mu sani shine sweet melon. Sweet melon. Sweet melon shi ma dai ga shi nan za ku gan shi wani lokaci a kasuwannin Hausawa ana sayar da shi. Shi ma dai ɗan itace ne mai zaƙi, yana da zaƙi, yana da ɗanɗano mai kuma sannan yana da ƙamshi. Wannan sweet melon kenan. Sai abu na gaba da ya kamata mu sani ita ce apple. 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 Malam Bahaushe ya kira ta da suna tufa, haka Balarabe shi ma ya kira ta da suna tufa. So ita ma dai apple fruit ce mai tsada, sannan kuma tana da matuƙar daɗi da ɗanɗano da ƙamshi da dai sauransu. Sai abu na gaba da ya kamata mu sani shine pawpaw. Pawpaw. Pawpaw ita ce gwanda, Bahaushe ya kira ta da suna gwanda. Ita ma dai kamar yadda gashi nan za mu ganta, gwanda tana da zaƙi sannan tana da ɗanɗano mai kyau. So pawpaw ita ce gwanda. Sai abu na ƙarshe da ya kamata mu sani shine strawberry. Strawberry. Strawberry dai ba mu cika amfani da shi ba a ƙasar Hausa, duk da dai gashi nan dai ana kawowa, amma wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba. Strawberry yana da matuƙar ɗanɗano mai daɗi, yana da kuma ƙamshi. So strawberry shine shi ma gashi nan kamar yadda muke ganin shi. So a nan muka kawo ƙarshen darasinmu na yau. Ku kasance tare da mu, ku yi mana subscribing, ku yi liking, ku yi comment, ku yi share. Sai mun haɗu da ku a darasi na gaba.